بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم.
على باب
Shehu ya ce alimma, alimma, wannan umarni ne ku sauka, to amma umarnin kuma a mukaɗaba ce da mutum biyu. Alimma, ku sauka. To shehu da wa kake? Wato shehu kun san shi shehun mutum ne, shehun aljan, shehun bishiyoyi da tsuntsaye, in ji shehu ma razu. To shehu kun san wirasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikar wirasa ta annabi sallallahu alaihi wa sallama, to sai kaga mutum ya zama shehun mutane, shehun aljanu, kamar yadda mai wuta yake. A ƙofar gidan nan an mana aljanu, maulidin aljanu ko? An mana maulidin aljanu, an yi taron aljanun da ba a taɓa ba a ni dai ban san a tarihi wanda ya maulidin aljanu ba sai mai wuta. Wannan maulidi abin mamaki, abubuwa da dama sun faru lokacin da aka yi da kuma bayansa. Shehu Allah ƙara masa kusanci, kun ga da izauna ya ce mun ga sarki na gari ko na ƙasa kaza, mune maka barka da zuwa. Haka aka ko? Mun ga sarki na ƙasa kaza, mune maka barka da zuwa. Mun ga sarki na ƙasa kaza, mune maka barka da zuwa. Amma na ƙasa kaza da na ƙasa kaza ne ba mu gan su ba. Da haka muna kira gare ku dukkan wanda yake taɓa mana 'yan wusadi, a yi masa magana ya zare hannunsa ya daina taɓa man ɗalibai da sauran maganganu da ya gaya musu. To muhallin shahid ɗin shine in mutum bai isa ba, waye isa ya tara aljanu ya ba su umarni? Ai sai wanda ya isa wajen manzon Allah. Da haka wannan ne ya san kar wani ya ce to ya magana aljanu kaza kaza. A'a, shugaba sallallahu alaihi wasallama ai shine wata rana yace da sahabbai, an aiko ni wajen aljanu, wane ne zai raka ni? Duk sahabbai suna nan a zaune, duk suka sunkuyi da kai, sai Ibnu Mas'udin ko shine tashi yace ya Rasulullahi zan raka ka. Yace za ka raka ni? Yace zan raka ka. Suka tafi, suna zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shata masa wani layi, yace duk abin da za ka ji kada ka tsallaka wannan zanen. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan Sarƙaƙiya. Ibn Mas'udin yana zaune ya dinga jin wato wasu irin rubutu a ciki, ya yunƙuri kamar i shiga, sai tuna shugaba ya ce masa i zauna, kar ya zamo ya tafi kuma ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shugaba ya daɗe a ciki, sai da idawo ya ce ya Rasulullah, wallahi har na yunƙura zan shigo. Yace da ka mutu kuwa. Yace yanzu aljanu suka zo mutum 10,000 suka musulunta. Wannan rugugin da kake ji irin rigingimu ne a tsakaninsu ne musu sulhu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dama shi an aiko shi ne zuwa mutane da aljanu. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min qurbin wa min ajami sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai muka tabbatar da wirasa wajen mai hudadu ya mana maulidin aljanu. Yana daga ciki a na haɗu da su da yawa da yawa. Zan ce akwai maulidi da aka yi a makarantar mu, kaje sai ce wallahi da ni aka yi da yawa. Akwai ta baiwa Allah ma ta daɗe a cikin gidan nan, shekarar ta 120 da aka yi intiƙali ne ta ce ita ba za ta iya zama ba, ta tafi. Shekarar ta 120, amma budurwa ce. A take cewa wai yan uwanta su ne mata dariya wai ta fara al'ada. Shekara 120 fa, kuma almajirin ne wadda da ci. Ai lamarin sai dai Allah, lamarin mai wadda Allah ƙara masa kusanci. Da haka wannan kira da shehu yake alim ma a baya ya ce wa zuhintu fi hadha zamani wa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammada. To amma ita hallara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana kusantar ta, kana daɗa saninta, kuma tana ƙara faɗi. Duk sanda ka kusance ta za ta ƙara faɗi, kuma za ka daɗa shiga taitayinka da sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka shehu da ishiga ita wannan babban tafki wanda ya wuce hankali, shi ke cewa jalalu rasulullahi hayyara fikiriya. To da haka da ya ga wannan babban kogi shi ne ke ta'alin ma ku sauka ala baharul muhidi, a bisa baharul muhidi shine kogi wanda ya kewaye duniya.
وتترك سواقها.
Wata taruka sawaƙiya, ku bar gugana.
لا تجدوا زماء لمن شقا.
Ba za ta ƙosar da wanda yake kai ƙarar ƙishirwa ba.
فأني حبيب الله طه.
Yace abin da nake nufi baharul muhidi ɗin nan, baha nake nufi, taka lafiya.
أبا القاسم الهادي لمن تنسك.
Wato shi wannan baharul muhidi ruwa ne wanda ya kewaye duniya, to ai ƙarami ne. Babban baharul muhidi shine manzon Allah. Domin shi wannan baharul muhidi wanda yake a duniya, iya duniyar ya kewaye. Shi ko manzon Allah ya kewaye duniya, ya kewaye lahira, ya kewaye duniyoyin ma, a duniyoyin guda tara ne. To dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba inda ba a san shi ba. Bayan waɗannan duniyoyi ya kewaye awalimu, dukkan wani awalimu da Allah yi, ba inda ba a san manzon Allah ba. Ba kuma inda wato ba su san Annabi da wani suna wanda yake suka keɓanta da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi ne shehu yake faɗa baharul muhidi, ina nufin manzon Allah, masoyin Allah.
أبا القاسم.
Baban Alƙasim.
الهادي.
Na'am.
الهادي لمن قد تنصفا.
Mai shiryawa ga wanda yake riƙo ga bautar Allah.
أمين إله العرش.
Aminu ilahil arshi, amintacce ne na ubangijin al'arshi.
مركز سره.
Makafa ta sirrin ubangiji.
به هام قلب العبد.
Da shi ne zuciyar bawa ta ɗimauta.
حتى تهتك.
Har sai da ta kyakkece.
تملكته ذاتي.
Wallahi na mallaka masa zati na.
وروحي.
Na mallaka wa manzon Allah ruhina.
ونفسها.
Nafsin ma da take ammaratun da su ito don mun mallaka wa manzon Allah.
وأهلي.
Ina nufin
وأهلي وأولادي.
Wa ahali da ahalina, wa auladi da ƴaƴana.
ومن بي تمسك.
Da wanda ya riƙo da ni duk na ba manzon Allah. Haka ne ya daɗe mana, ya ce na ɗebe ku na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولست أرى شيئا أحبه في الكون.
Wallahi ban ga wani abu da nake son sa ba a halitta gaba ɗaya.
هو المصطفى المحمود.
Wallahi in ba manzon Allah wanda yake abun godewa ba.
فيك وعندك.
A cikinka da kuma wajenka.
فوقت مضى.
Wallahi lokaci da zai wuce.
من غير إنشاء مدحه.
Ba tare da ina rera yaban manzon Allah ba.
وتذكاره.
Da kuma tunanin annabi.
لم أحضر الدهر مدركا.
Wallahi ba na wato zaton zan riski wannan zamanin dahara, tsawon zamani, a ce ga wani zamani da ba ma tuna manzon Allah, ya ce ba na tunanin wannan zamanin zan riske shi.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
يضيء لنا الظلماء.
Na'am.
يضيء لنا الظلماء.
Wato ya haska duhu gare mu. Alfarmar salati.
آمين. وترفع المشتكى.
Ɗauke kuma kai ƙara.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
في ذهبي أدائي.
Ya nisanta abokan gaba na.
وكوفيا.
Da kuma tsanance-tsanance na.
والبكاء.
Da kuma kuka na.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
وتعلي عبيدك.
Ka ɗaukaka wannan ɗan bawan naka.
على كل الملوك.
Na'am.
على كل الملوك.
Bisa dukkan sarakuna.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
تنيل المنى.
Ka ba mu abin burinmu.
والكل سرك للعبد.
Wal tu'til sirraka, ka ba da sirrinka lil abdi ga wannan bawa naka.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
تملك الكريمة.
Ka mallaka mun kasantattu.
والأمر أمرك.
Ai lamarin naka ne.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da aminci ya tabbata gare shi.
هي الركن ما من فات.
Ka gadar min da wanda ya shuɗe.
ممن تملك.
Da abin da ka mallaka.
صلاة وتسليم.
Salati da aminci.
وأنه لنهوك.
Na wato na karkata katanninka.
عليه.
A gare shi.
مع الآل الكرام.
Tare da alaye masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
بداليا.
To ƴan uwa, ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa Allah. Allah mana wani arziki wanda yake arziki ne wanda ba siya muka da kuɗi ba. Domin in siya ake da kuɗi, ba mu da kuɗin da za mu siya wannan arzikin. Shi ne ba mu mu Allah ya samar da mu. Akwai wato baiwa da Allah yi mana, wato akwai wato baiwa da Allah yi mana, babu kai a samar da kai. Sannan kuma a dinga maka daɗe-daɗe. To Ubangiji maɗaukakin sarki abin da yi mana farko, ita halitta gaba ɗaya Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya halicci halitta gaba ɗaya. Akwai wani hadisi da aka rawaito daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ubangiji maɗaukakin sarki yayin da ya halicci halitta, to sai ya kasa su kashi huɗu, sinfi sinfi guda huɗu. Waɗannan sinfi sinfi guda huɗu, akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai mutane, akwai shaiɗanu. Ina so mu fahimci ne Allah imana ne, irin abin da Allah imana, shi sa zan ɗauko abin yadda shugaba ya ba mu labari da kuma yadda abin har izo kanmu. To yadda Allah ya halitta waɗannan dangogi guda huɗu, mala'iku, aljanu, mutane da shaiɗanu, don haka sai ya kasa su 10. Da ya kasa su 10, Kashi 9 gaba ɗayansu mala'iku ne. Wannan mala'iku su ne kashi 9 cikin 10. Kashi ɗayan nan shi kuma su ne aljanu da mutane da shaiɗanu. Da haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki su ma ya kasa su 10. Da ya kasa su 10, kashi 9 duk daga cikinsu shaiɗanu ne da aljanu, kashi 1 ne cikin mutane. Waɗannan mutane Ubangiji Maɗaukakin Sarki su ma sai kasa su 125. Wannan kashi 125, to kashi 100 Yajuju da Majuju ne. Akwai Satuju, akwai Maluku da kuma wasunsu. Dukkaninsu kuma kafirai ne, ba su yarda da Allah ba. A cikin kashi 125, kashi 100 duk ba su yarda da Allah ba. Don haka makomarsu kuma izuwa wuta ne. Wannan kashi 25 kuma su ne sauran halitta. Ubangiji Maɗaukakin Sarki guda 12 a ciki Rumawa ne, akwai Kasaru da Sakalaf, duk wasu nau'i ne da kuma wasunsu. Kashi kuma 6 su ne mutanen Magarib Afirka, su ne Afirka ta yamma. Akwai Zattu, akwai Habasha, mutanen Habasha da kuma Zanju da wasunsu. Sannan kashi 6 kuma Masharik ne, su ne gabas ta tsakiya. Don haka su ne Turkawa da irin wato mutane wanda ake ce musu Hatsani da Gassu da Tatar da kuma Kalanju da Kaimaku. Dukkaninsu suna cikin wuta sai dai wanda ya musulunta ya yarda Allah ɗaya ne. Don haka sunfi ɗaya ne iragu daga musulmi daga cikin waɗannan 125. Don haka a cikinsu wato wajibi ne duk wanda ya tsinci kansa yana cikin wanda suka yarda da Allah to ya gode wa Allah. Domin kuna kallon yadda aka ɗebo halittun gaba ɗaya aka dinga rerewa, aka dinga rerewa, sai da ya zamo gaba ɗaya Allah ya karkaɗe, sai wasu tsiraru ne kurin suka yarda ma akwai Allah. To sai muka tsinci kanmu kuma mu ga mu a cikin waɗanda muka yarda da Allah, aka dole mu gode Allah. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kamata a gode masa, shi mumini ya kamata ya gode masa, ya san cewa ni'imar da ya masa, ya kuma san cewa Ubangiji zaɓinsa daga cikin halitta gaba ɗaya, ya kuma sanya shi daga sunfi na muminai. Sannan wannan sunfi shi ma na wanda suka yadda ma akwai Allah, to shi ma Allah ya kasa su kashi 73, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari a hadisi cewa al'ummarsa za su kasu kaso 73, kashi ɗaya ne suke kan daidai, sauran duk suna kan ɓata ne. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, su wane ne waɗanda suke akan daidai? Ya ce waɗanda suke akan wannan hanyar da nake kai ni da sahabbaina su ne ahalus sunna. Ba fa sunna kamfani ba. In an ce ahalus sunna, masu ambaton Allah, masu salatin manzon Allah, to su ne ahalus sunna, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu zikiri. A an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, inda Aisha Allah ƙara masa yadda, ko da yaushe yazkurullaha fi kulli ahyanihi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambaton Allah a kowane lokaci. Haka in kana son ka amsa sunanka ahlus sunna, to a ganka kullum kana zikiri, ka dinga zikiri, ka zama zakiru. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halitti wannan halittu, sai kuma ya aiko annabawa. Kowane annabi ko kowane mursali yana da al'ummarsa. Da haka Musa ya sanya wa rabo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne rabonmu. Kuma.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki sai sanya mu a ɗariƙa ta tasawuf, sufanci. Abinda ake cewa sufanci, kullum mun shagalta ne da gyara zuciyarmu, da wanke zuciya, a cusa mata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma bayan ya samu ɗan ɗariƙa, sai kuma Allah ya jefo mu hannun Shehu Tijjani, ya zama muka zama ɗan Tijjaniya. Bayan nan sai kuma Allah ya sanya mu ‘yan faira ne mu ta Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Wannan fairar fa ba wai sabon abu ba ne, fairar ai manzon Allah ne. A faran na da faidan wa amala sadatan, ai kyauta ce. A aikace ko a suna ana kyamar faida saboda ba a san mecece ita ba, amma a ma'ana kowa ma yana son faida. Ai maya maya ko komai lafiya lau, kuɗi lafiya lau, a ci daɗi ko a shi ne faida. Allah za ta mala a fadan na ga faida kenan. Ga sabon gida ka ji fa, to alhamdulillah mun karɓa. To ai faida kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sahibul faidati, ma'ana shine asalin mai faidar. To amma Shehu Tijjani shine sahibul faidati wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi, amma wato shine abul faidati kai, sannan to abul faidati ko abul faidi. Naka shi kuma Shehu Ibrahim shine sahibul faidati, kuma ya sa mu ɗan haƙiƙa. Ɗan haƙiƙa ne ko akwai wanda ba ɗan haƙiƙa ba a nan? Amma haƙiƙona in ka an ce ba ɗan haƙiƙa ba, to shi yake kenan wanda ba shi da uba, a shi ne wanda ba ɗan haƙiƙa ba. Ai haƙƙo kenan, gaskiya ita ce. Kuma sannan bayan faida sai Allah kuma ya ba mu babanmu mai wuttadu, sahibul huddi wal wuttadu, mai takama da manzon Allah, gamji ɗan ƙwarai, zaɓin Allah, gagara gaba madafata, Allah ƙara masa yadda. To wannan babban arziki da Allah ya bamu ya kawo mu wajen mai wuttadu, arziki ne babba, ya kamata maimaitawa ake, an sha faɗa cewa wannan arzikin da Allah ya bamu, baka ji ba ka da komai sai manzon Allah, to wallahi ba kowa Allah ya ba ba a halitta. Da haka Allah muna gode ma saboda ka ba mu manzon Allah. Dama zaman da aka yi kenan, ba wai karatu ba, a'a, mu jaddada, mu tunatar da junanmu me muke ɗauke da shi na sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan nake kira ga 'yan wuddadu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari abinda Shehu ibar mana na amana ta soyayyar manzon Allah nan, mu yi ƙoƙari mu je mu same shi a haka. Mu yi ƙoƙari mu je mu same shi mun daɗu ba mun ragu a soyayyar manzon Allah ba. Duk wani abu da ka iya ba da damuwa tsakaninka da ɗan wuddadu, to ya kamata mu kiyaye. Yadda ya ban mu uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, babu wani bambanci. Wallahi ni in naga ɗan wuddadu ina jin ina son sa kamar yadda zan ga ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ya kuma haka. Don haka Shehu haka ya bamu. Kuma abin wani farin ciki shine Shehu ya gadon mana da wata sunna ko da an gan juna sai a ce salamu alaikum, salamu alaikum, wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum an alhamdulillah. Ya soyar annabi, alhamdulillah, ya soyar annabi. To saboda Allah rana alkiyama mu tashi, ai kana tashi ka ganka na ganna ga shi malamu da sirri, ana san na sha, alhamdulillah. To da haka Shi wannan bawan Allah da Allah ya haɗa mu da shi, wa kana li nafa'il ghairi kulli halimi, gaba ɗaya ya ƙarar da rayuwarsa don mu. To ya kamata amanar da iban mana mu riƙe ta. Mun sani dama munasabar in ya dawo ne daga Madina a daidai wannan lokacin ake wannan taro, a gode wa Allah saboda Shehu ya je Madina ne mana tafiya, domin tafiyar mu akewa, domin ina jin tafiyarsa ko ta farko ne wadda muka sani fa ta zahirin, wadda muka sani ta zahirin. Don wata rana ina jin alaga ta malam ko kana zaune, akwai Alhaji Hamza da dadewa baban Subuwa, sai Shehu yake tambayarsa wai shekara nawa da haɗuwar mu ne a Madina? Sai ce ai shekara 30 kenan ko haka yake. Mu kuma a hankalinmu shekarar shau nawa da zuwa a lokacin, ana jin bai fi ko 4 ba ma ko, amma a lokacin fa ya ce shekarar mu nawa ma da haɗuwa, ya ce shekara 30. To ya abin yake ne? To da haka mun gode Allah, domin ka gane ka zuma arziki ne, kuma mun gode Allah da Allah ya ɓoye sai mai rabon ne izo ibi, domin da an buɗe kowa ya sani da waje za a yi da mu a gefe da mu, wasu wanda suka fi mu ƙarfi su zo su lulluɓe abin. To haka dama sunnar bayan Allah take. Ko shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai kun ga farko mustada'afina ne suka dinga bi, inda za ku san rabo ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ga fa gidansa ga gidan Abu Jahal, duk wani wahayi da zai sauka to yana kusa da gidan manzon Allah, amma saboda arzikin ba shi da shi, Allah ya wance kalar da shi bai samu ba. Amma sai ga Suhaibur Rumi, shi kuma ya taho daga Italy ya zo ya sallama manzon Allah. Ga Salman al-Farisi tun daga Farisa, ita ce Iran, shi kuma ya zo ya samu ya sallama manzon Allah, har shugaba yake ce masa Salmanu minna ahlul bait. Daka su bayan Allah arziki ne, Allah ganar da kai su ka bi su tun a halin rayuwarsu. Su da haka mu daɗa ƙara riƙe wannan baiwa da Allah yi mana. Abinda ibanmu yake so mu yi, mu daɗa ɗabbaƙa shi ko muna nan ko ba ma nan, domin arzikin ko aikin ya raba ne, ko ina in ka je za ka aiwatar da aiki. Haka Allah ƙara mana ƙaunar annabi. A na'am, saura? To, saura minti 5. To ne, to shi kenan ne. Dama ai na ce ni biyayya zan, kuma dama kun san ni ba malami ba ne ko? Ai sha'iri ne ni. Dama na san wani zai shige ce a wancan sha'iri ne. To alhamdulillah. Akwai istighfari da ake yi, na san shi halifa a shi zai gabatar istighfari da ake 100 wanda Shehu ya sunnanta mana, da kuma alhamdulillahi rabbil alamin shi ma da ake 100, da kuma wannan tasbihi lakal hamdu rabbi kama yanbaghi lil jalali wa wajhika wa azimi sultanika, wanda ake yin sa kafa 14 a kamar yadda Shehu ya sunnanta mana. Da haka Allah ya ƙara Shehu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara masa taraki, mu kuma Allah ya sa mu je mu same shi lami lafiya. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riƙo da hannunsa. Sauran wakilai da halifofi Allah ya ƙara musu jajircewa da ƙarfin gwiwa. Mu kuma da muke almajiransu Allah ya musu mu ikon biyayya gare su. Allah ya maimaita mana a wannan zama alfarmar sayyidina Rasulullahi. To amma fa saura minti nawa kace ba alaga ta malam? Mai abun mamaki, shehu mai abun mamaki.
Mai abun mamaki.
Waye ya ce da kai ba kai ba, ni ma na ce da shi ba shi ba.
Tasarrufin ka baka daina ba, dan na ga kayi mun wani ɗauki. Ba abin mamaki, abin mamaki, zan yabo ga shehi na ne, shehun aljanu da mutane, a cikin su ko sarki, shehu ɗan gida na ma'aiki. Ba abin mamaki, ba abin mamaki, waye ce da kai ba kai ba, shi ma na ce da shi ba shi ba. Waye ce da kai ba kai ba, shi ma na ce da shi ba shi ba. Tasarrufin ka baka daina ba, don na ga kayi mun wani ɗauki. Mai abin mamaki, abin mamaki, waye ce da kai ba ka nan, ƙarya yake wallahi kana nan, babansu ne baya nan, mu ko namu yana kan aiki. Ba abin mamaki, abin mamaki. Allah ƙara mana ƙaunar annabi maimaita. Assalamu alaikum.
Kenan gashi da sunan shugaba, gashi ne yaban shugaba, gashi kuma malami mai karantarwa a cikin addinin shugaba. Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan Malam Ahmad dama shi ba bako ba ne, ana zaune da shi a gaban malam tun ana yan ƙanana ƙanana haka ake, har aka kuma zo aka zama manya. Gashi Allah ya ƙara musu lafiya. Ya gabatar da muhadara mai girma, amma sai wani shatale-tale ya ɗauko mana mu gane cewa ka ganka ma a musulunci, bayan a musulunci ka sami imani kenan, sannan ka ganka a halar shugaba to zaɓi ne. Ya kawo mana misalai na halittu daban-daban, na aljanu, na rauhanai, duk ya kawo kashi kashi kashi, duk Allah ne ya yi su, kuma Allah bai yarda sun bi shi ba, duk ya ƙona su. Amma mu ya zaɓo mu, ya zaɓo mu, ya zaɓo mu, ya ta karanto mana tun daga kan mun imani da Allah, mun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk bayin Allah duk mun imani da su, sahabban manzon Allah gaba ɗaya mun imani da su. Sannan muka dawo Allah ya kama wajen babban mai tarbiyyantarwa, murabbi, wanda ya gyara ruhinka kuma ya gyara rayuwarka, haka yake tarbiyyantar da mutum. Ya kama wannan fadar, sannan ya sunanta mana wannan maulidi da ake yi, ya zamana in ya dawo daga aikin hajji da ziyarar shugaba ya zo ya ƙaddamar da wannan taro. Kullum burinsa sabunta ma, kar ka tsaya kai bacci, sabunta ma tafiya a cikin shugaba. Kullum a nuna ma ba kai komai ba, yanzu ka fara. Akwai wani ƙasar ɗinsa da ake sakawa a status, zaga yana cewa ya numfashi, ya ce akwai saurin aiki, ko ba haka ba ne? Ya ce akwai saurin aiki. To haka malam yake ta sabunta ma. Duk ma'anar wannan taro kan yi bacci. Dama hanyar ya ce hanya guda biyu ce, hanya biyu ce, ko dai kana tafiya ko kana baya, ba a tsayawa a tsakiya. Idan haka ko da ka tsaya ka ce bari an huta, to baya kake, to ba a hutawa, kullum gaba. Da haka Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan halara, Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke ta ƙoƙarin Allah ya karɓi rayuwar mu a haka, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ta ƙara mana annabi. To alhamdulillah yan uwa, dama halifa shi zai gabatar da wannan muhadara mai girma wanda za a karanta littafin kafiya, gashi a gabansa yanzu, insha Allah za a ci gaba. Kafin halifa ya fara, ana daɗa tuna mana cewa bayan wannan maulidi na godiya da yau Allah ya kama aka ta sanarwa tun wajen wata 2 ko 3, to kuma akwai wani maulidin ma nan gaba insha Allah, sati 2 mai zuwa Juma'a, ba wannan ba ta sama, maulidin Qutbul Maktum As-Sayyidi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Dama shine wanda yake rako watan shugaba. Wata na gaba shine watan Rabiul Awwal, wannan watan Shehu Ahmad Tijani na Safar shine yake rako shi. Sannan mun shiga watan shugaba an cashe, sannan kuma akwai wata na gaba wanda yake kuma zagi na gaba shine Asayidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, shi kuma shi ke raka shi. Da haka wannan na Shehu Ahmad Tijjani a Koki za a yi shi, zawiyan malam yadda aka saba insha Allah a Koki za a gabatar. Yan uwa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon yin hidima a cikin dukkan maulidan da za a yi, Allah kuma ya sa a yi da mu. Sannan yan uwa, ban sani ba ko an faɗa, makaranta ta yi babban rashi, babban rashin babban muridi na cikin wannan makaranta, muridin shehi a gaban shehi ke kullum, shine Sharif Malam Rabi, wanda kullum da suna a gaban malam ake karatu. Kuma bayan intiƙali na malam kuma sannan bai daina zuwa ba, zai zauna a gaban halifa ya ci gaba.
Wai mota tana wajen fenti?
Tana kamfani, wannan na kai ta wani.
Sannan haka ya ci gaba har yanzu nan da shi ake yi, da kuma Allah ya kawo.
An fesa ta mai wajen
To kaji wannan Litinin din ma da shi aka zauna karatu. To Allah ya jaddada masa rahama. Na san insha Allah halifan an zo za a shigar da addu'a sosai, da duk ma ƴan uwa wanda Allah ya sa suka rasu, Allah ya gafarta musu. Sannan maulidi na duk duniya ya taho, akwai zagaye da halifa yake yi waje waje waje. Ka'idan malam ne tun yana nan ya sa cewa duk wanda yake son a yi masa maulidi to ya zo ya kawo sunansa a rubuta tun yanzu don a buga takardar nan da wuri. Idan mutum bai kawo sunansa da wuri ba, to za a tsallake, ko da an saba yi masa kullum ko za a tsallake. Da haka in kana da shiri ka samu halifa ka kawo masa, ko ka samu malam da ɗan babansa ka gaya masa, su dama ake gaya wa tun zamanin malam, za su rubuta a saka mutum. Allah ya ƙara mana san annabi shehu, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba halifa, kuma Allah ya daɗa masa lafiya, Allah ya daɗa mana masa ƙwarin gwiwa a cikin wannan tafiyar da haka. Karamakallahu bismillah.
كما كان الوجود كذاك.
صلى عليك الله يا ذا الثورة، لولا كان الوجود كذاك.
صلى عليك الله يا غوث الورى، لولاك ما كان الوجود كذاك.
صلى عليك الله يا غوث الورى،
لولاك ما كان الوجود أين الحقيقة أنت يا رمز
كذاك. صلى عليك الله يا غوث
لولاك ما كان الوجود خيرا لجميع من رب كل العالم، وكأنت وتزينت بعلاك.
كذاك. صلى عليك الله يا غوث الورى، لولاك ما كان الوجود كذاك.
وبك.
Shi na ga kamfanin nasa a rana ɗaya zai fesa mota 10. Wani kamfani ne daji a nan Katsina Road, cocin Kwano.
Ina makaranta. Ina makaranta.
Dan kamfanin nasa ya kai daga nan zuwa ƙarshen gidan baki, nan ɓangaren kawai straighter, can ɓangaren oven ne.
Ni ban taɓa jin masu
Babban kamfani ne. Ni wannan ne Isa ne ya haɗa ni da shi, wani abokina, shi ɗan tuwaris ne, irin motocin nan in ya abin nan ƙira yake, ya iya aiki. Sai ka je gurin ka ga sama da
Amma bai kai IBB ba.
Hmm?
Bai kai IBB ba.
Ban san ma IBB ba, ya iya aiki gaskiya shi ne.
Ni dai duk kwakwa ba
Kwakwa nan Katsina Road.
Amma shi wannan motar ta gaskiya a ranar ke karɓi 500 ko 600. Duk malam su suke ba a yi. Fenti kawai ke fenti. Gaskiya saboda na ga ƙananan motoci ma 400 ke karɓa. Kamar Corolla haka 400 wallahi.
Ita ma wannan ɗin 400 ce, to amma ta dalilin Isa
A to ai babban mota ce, kuma ka ce ga shi.
Eh.
Sai ya ce kawai tunda bai shi ya kani ba kuma taɓa mana aiki ba, kawai in bada. Gobe zan ɗauko ta in Allah ya yau kwanan ta 3 ma da fesa.
Wallahi yana da matsala yanzu wallahi. Sai ke 15 wallahi.
شرط الله لدوي مرسلنا أتيا يا سر الورى يا منتهى الأحباب إنني أهواك.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
أتى سامر راتي أكله لبت كلمه وزرت بياك.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
سرا وقد يشفي عليه رمد يكاد يبر رهون تباكا.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
هذا أما قلته وتقاقر لا بد من قصر له بعداك.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
إلا إذا قد سار بينه وارتقى بالأصول أين سيد من أسناك.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
في كل المدارك خافة من ذا يرقى من جميع أولاك.
الله لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
لا إله إلا الله الليالي دائما دوماك. لا إله إلا الله ما الليالي دائما دوماك.
Allah ƙara mana darajoti, Allah ka bamu da annabi kenan kuma na ma Allah ƙara sarki har ta manzo Allah. Allah saka mu da alkhairi. Na'am.
بسم الله الرحمن صلى الله على النبي الكريم.
الرحيم. Amin.
صلى عليك الله يا غوث الورى.
Ya gaura ko dama shi gaba ɗaya bayan Allah duk gaba ɗaya sun tafi a cikin alme maga ɗaya ne ɗaya biyu annabin ne. Yanzu muka ji magan shi Ibrahim abin da ya faɗa aiki alim ma alabahar ne ga turka sai ko to shi Allah shi ma yanzu abin da ya ce mun kawai salla alaika Allah. Shi kuma Allah da Allah da abin da kace in dai sai da ya annabi an gama kuma zai mun jahilin ne, amma zai sai yi an ce Allah ka yi abin zai mun jahilin za su an sha Allah da in kadini yadda yake zai ga haka ake kadini da ka ce Allah ka yi annabi an gama da ka ce salla alaika Allah ya ga ga ma ya ga ya tantance da kai salla alaika Allah, Allah ya tafi shi gare ka.
لولاك ما كان الوجود كذلك.
Ba dan kai ya Rasulullah Wala dukkan halaka wa ɗaya da bai zama kamar haka ba. Daga mun ji abin da malam faɗa yanzu a gaba eh yake cewa dole mu gode Allah, ba wai ya kamata ban dole mu gode Allah ne wanda yana kuma alheri ya saboda zai na saboda alkhairi yake cewa a cikin ne mafi ko ce amani da yarha idan Allah ya baka ni'ima gode masa to wannan amincin da zai gushe ka, amma Allah ya maka ni'ima na gode kan ta hanjinta a gaba ba ga ba ne da Allah maka ta gushe maka kuma ka san Allah ya samu ba. Da haka mun gode da Allah ya yi mutane da yau da ruwa kuma a mutanen kuma ya zaɓo a cikin al'ummar da annabin da ba irinsa ko ta al'umma tana wuri ina ma Allah ya yi cikin al'umma annabi to ba samu wannan abin ba. Mu kai Allah ba wa yawan ba ba yawan ba dabaran ba da haka Allah mun gode Allah ya yi mu masa annabi kuma ya san masa ya auliya duka auliya ya yi ba ma ko duka mun sun sallama musu kuma Allah ya masa ya saba annabi a cikin sabon nan annabi da ba ma ko duka sun yi sun baki da kowane namu ne da haka mun gode Allah alhamdulillah ga ran gina fara ma zo.
Muna barka zuwa. Allah saka alkhairi. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Mu ga mun ta Allah, Allah ya mu Mamada ya mu kuma Ibrahima kuma ya mu da hakan da mun gode Allah. Wannan nima da Allah ya mana da mun gode ba da mana ba wai mu ba ne haka Allah ya ƙara mana mun gode masa. Shi na ka ce duk wani ba dan annabi ba to Allah bai samu da shi ba. To mun gode da Allah ya mu, mun san ne da Allah ya mana, mun gode da mu kira shi na mai haka mana sunna duk shekara da wannan watan ya zo muke duk muke gode mu a ga Allah. Ba wai lokaci abin da Allah ka ya ce alhamdulillah shi godiya ba, a'a za a ba a aikace. To mu wannan sai na sun kan wannan sunna za ga duk shekara in Allah kuma da wannan maka na muna nuna gode mu ga Allah ga wannan ni'ima da ya mana. Ba ta ni'ima da Allah ya maka irin ne ga dan adam ba dan da yake kuma ne kuma sai annabi. Kaga da haka Allah mun gode, Allah ƙara mana. Shi sai ya ce lai zaka ya Rasulullah, ai ba dan kai ba ma kana ya zirka zaka da dukkan halittu ba sai yi kamar haka ba. In ba dan hali ba ba abin da Allah zai yi da dukkan halittun Allah ba abin da Allah zai kallon ba annabin ba. Sai ta halitta ba wata annabi ce ba ta halitta ce ta annabi ce kawai. Za ka sun ce lai zaka ba dan kai Rasulullah ma kana ya zirka zaka da dukkan halittu ba sai yi kamar haka ba. Allah mun gode.
آمين. عين الحقيقة
Kuma shi ne ainihin haƙiƙa. Ko a yi mana ke cewa dole ta ce an haƙiƙa ba ne ba, to ya shi ne kenan. Ka ga to ga mu ɗan haƙiƙa ne. Dole ka ce ya kan haƙiƙa to ba za ka haƙiƙa ne sai ka ce haƙiƙa. Amma in ka ba ka kai ba ka ba ka ga ba. To man gala shi ainihin haƙiƙa to mun gode. Ainihin haƙiƙa, ainihin haƙiƙa ya ce kai ne ainihin duka haƙiƙa dole na ga shi ainihin ainihin ta. Ka gane ko ba gane ba?
يا رمز الورى.
Ya nan tarbi da abin gani wani ne ke ka gane annabi. Kuma duk wani abu da gani in ba da annabi da wani abu gan shi ba. Na'am.
قد فاز كل الخلق من جدواك.
Dukkan halitta baki ɗaya ta ribanta da ke sassa ta sani ko san ta da ko bata yadda ba. Kowa ya annabi ke ko ya kama ko a saki ko a saki annabi ke ci. Duk da yake sa da kan ba yin annabi ke ci ba, to dan idan ka su kan sama kasa je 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 ne je. Dole da ba abin annabi ke ci ba, to su kan sama kasa ko za ka sha annabi ko abin da zai ci ko a kama ko a saki. Na'am.
يا سيد السادة.
Ya shiga duka wani shugaba in daga annabi kuwa kowa ya mutu. Dai shugaba in daga annabi ga hali ko ba an shugaba in daga annabi sai kuma.
يا حكم على.
Ya kai kan ya wanda yake cika maki wanda ya ɗauka dole suka fi yayi ba to amma nan shi ya shiga ba ya ba sai dai gaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
توسل بك رب قد أثناك.
Ubangiji ya ɗauka ga duka wasu da duk kowane kai an san dai ya samu tare Allah ta ne ya kai hanya annabi in ba ka ba ka Allah ba dole sai ka yi ga Allah ka za ka ga Allah ko an ta wallahi wa ma kana ka la yakum daga kana ba Allah ya dole da ya ba ta da wanka da shi ba sai na ma da Allah yake da shi ne ta Allah. Na'am.
فيض الجميع.
Kuma shi ne kawai duka gaba shi ɗaya.
ممد الكل العالم.
Kuma duk inda alam ne alam alam wani malam sun ce alam ta ka duba ta gani to ko ta alam annabi suke maka madadi kuma ba alam da sa annabi kuma ko ta a gidan da ke ci ba sani ko ba sani ba dan shi ne ke maka madadi. Na'am.
أمنت.
Na'am.
وتأمنت.
Kuma da kai sa aminta ya Rasulullah.
وتزين.
Kuma da kai sa kan da kai kuma ta ado.
بهلاك.
Na dole aka da sama ka da sama ka eh ta yi da kuma sun ta mutu sun ka Rasulullah.
وبك الكريم بالعطية أمنا.
Eh, wa bika karim da kai ne alkai wani alkai amma na ganin mu da ɗaya ta kyauta. Allah mun gode.
آمين.
Na'am.
بفضله.
Da zan fallansa.
في ذاته.
A cikin zatinsa a hajar kan da kai Rasulullah.
أنت النبي.
Ya Rasulullah, kai ne da wani na Allah. Duk wanda wanda to zamanin Allah na annabi ya nuna ba an ga ne kai zabi a wajen Allah.
ولا ينال.
Ita ba za a samu ba.
ولا يرى.
Ba za a ga wani abu ba.
سوى من أنت.
Sai kai da wani gani ko zan fi wani wasu wannan annabi ne in ba za a annabi ba ga wani abu ko ne in ba za a annabi da sai annabi ga wani abu za ga shi ba kuma sai da annabi ya sai sai an ce ya lalace ko ne ya sani ko ne ko ya mutu. Da haka sai ka duk mutumin da Ba su yana zuciyarsa, to wannan ciwon ƙanjamau ya kama shi. Ko da ana ganin sai ya mai lafiya ne, to amma ya kawo wani abu ne ya nufi annabi ke jin zuwa zuciyarsa, to wannan yana cutar ƙanjamau ta kama shi. Amma ka ji an faɗi don annabi ka ji cewa ta kama ka, ka ji ai ba ma kai ba, to shi ne kai ne lafiya, ko da ba ka lafiya kai ne lafiya, ana Allah yana ga maka lafiya, to amma annabi sai dai ta ga to kai ne mai lafiya. Amma ga ana faɗin wani abu da duk jami'a da kana kokwanto ko kana cewa wai ina hujja, to yin lafiya ya kama ka, Allah ya kiyaye.
آمين.
To dan haka shi annabi sallama shi ne zaɓi na Allah, ko babu wani abu a gani ko babu wani abu ba sai wani sirrin annabi ya shi. In ba da sirrin annabi ya shi wani abu da ba a san shi ba, ko a kama ko a saki. Na kai ne masoyin Allah.
أنت الحبيب. أنت عين الحقيقة.
Kuma kai an duka wata hakika.
أمت قيود عزمنا برداك.
Da ta gani. Eh, amma sai na sai a na birnasa ya ce ko wannan buwaya mu ka gane da koyan ka Rasulullah. Duk halittu a zala kabaki da ba wata halitta da Allah yake so inda akwai ta wanda ta adam da tafi adam ta da a cikin ta annabi. To amma saboda babu wata halitta da Allah ya mai daraja a wajensa wanda ke so irin ɗan adam, to haka Allah ya yi annabi sallama a cikin ɗan adam. Shi ne ce wannan kwalanyan na Allah da Allah ce la karama bani adam, idan Allah ya yi annabi a cikin da haka muka samu wannan darajar. Kuma duk wani gani in ka dube shi da sirra ta annabi ce a tare shi da kuma wurin za a a wuta, to wannan sirra ta canza sa amma sai kamar jaki haka ko wani alade sai za ka fita kuma a je masu don yi kamar amma in ba da haka ba, in dai sun sa annabi ne sai kada su ba sai ga kai kanka mun jawabi ka gani to za ka sai da cewa wannan kwayan buwa ta ga Allah ta ya rabar karamna wani adam, to wannan kwayan ya zama mu fa wannan darajar ne saboda Allah ya annabi a cikin mu. Na
أنت الكيان.
Kuma ya fi kai ne kiyani, ma'ana kai ne ko an tafi kiyani, ma'ana kai ne na ke cewa ga sun suna Allahumma salli ala sayyidina sallam an tafi kiyani ya wanda kai ne zarar makan, kai ne ma'ana zarfin shi a cikin zarfin makan ko shi zarar zaman sai can sai ta kai ne jiya, kai na yau, kai na gobe gaba ɗaya. Kowai shi yamma da shi ne sannan farko kuma shi ne ƙarshe, shi zarar makan kenan kuma shi zarar zaman shi ne an tafi kiyani. A wajen kuma kai ne fuskarsa.
وجهها. ولعسفها.
Kuma kai ne fuskarsa, duk abu ka wani to annabi ne, ka gane ko ba gane ba.
من أجل سر الهب من بذرات.
Kuma yana daga sirrin na ƙwaya, yana daga sirrin irin ta Rasulullah. Za a ga misalin masara na shuka ta, an shuka ƙwaya, shuka ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, sai ka fita fito. In ta fito ƙwaya biyun nan za a goya, in mutum ya da yawa za ta goya guda huɗu. To kowane goyon nan ka duba inda ya galsa ba ya fi ƙwaya 100 a jiki. Kuma in mutum in ta yi kyau, to kowace da ta wanda ta ya fi goyo ɗaya. To wannan sunan annabi ne muka samu wannan su wannan a wannan wannan shiga bai ga wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنت المعد لكل موجود بدا.
Kuma kai na ahil dukkan wani sami a cikin sami a dukkan wata wani abin da mawjudi ne, to ya kai na asalinsa, ko in da ba an samu da shi ko kuma za a samu da shi, to an shi asalinsa, an sani ko ba a san shi ba. Na'am.
قد كنت عين من فيوض سواك.
Kuma ka in dai ba kai ba, to ko wata abu da gani kai ya kai ne kwanan shi ta aka yi da shi kai ne kwanan sa ma kai gani kamar da shi.
أنت الذي نرجوك في كل المنى.
Kuma ya fi kai ne ƙauna dukkan wani abin burin ne kai ne ƙauna.
بتوسل كل الوراء ناداك.
Kai yawa dukkan kalkalin da sai za mu ji tawassul kai ne ƙofa Allah, duk wanda ya zo ba ta wajen ka ba ta wajen Allah ɗin ba. Da haka da aka ce wanda kuma sa wani ta ba ta sun da annabi, to dan idan ya sai ya san zai kowa to dai ayyuka na ake ci.
أنت الذي
Ko tawassuli ya san tawassuli, tawassuli ya sani ko ya sani ba. In ma in kun ba ka tawassulin ba, in za ka ci abinci ka sa a bakinka kamar yadda akwai take ci abinci, ka karkara hannunka, don kana hannunka hannun shi ma ka yi tawassuli shi kenan, shi ka ce ba tawassuli, ba ka da hannu ba, amma ka yi tawassuli da hannunka. Ko ciwon ka ya same ka, ka ci a ji asibiti, ba ka yi da hannu ba, amma ka da likita ka ce raya a ji asibiti. Wani maganin da ka sha shi ma ai da ka shi ma ai tawassuli ne. In ba ka wani sai Allah ka wanka gani kake sa magani ka gani. To da ka shi ma tawassuli ne. Da kowa a nan shi ya ce masa shi tawassuli, mutum sani koyewa rana da ka kowa ya yi annabi shi dan sa zuwa ga Allah. Duk wani ke dan arziki, amma dole ga nuna cewa shi ba za ka kama ga wani annabi ba, to ba na arziki ba ne ba. Na'am.
أنت الذي طلب الإله جوابنا.
Kuma kai ne ya Rasulullah, Ubangiji ne ne jawabin mu gare ka lokacin Allah ce ala su daga hukum, lokacin da Ubangiji ya faɗa wannan magana fa, duka duka rai ka mutu akai, ba ran da bai sai dai annabi shi kuma da mai kiyaye da daban yake, shi ne su da yin sauran mutane ba ne. Da ka lokacin da ya faɗa wannan dole ne mutane a lokacin ana araba gani da Allah ce ala su daga hukum, to duk Allah da wannan magana da kowa mutuwa yi sai an talabuna ya ce an talabuna ko an ƙara bala an talabuna me ya haka?
قال بلى.
To duka annaba da manzanni da waliyai sai suka farka, da annaba suka amsa, ta ce waliyai kuma suka amsa. Na
وبك الورى لباك.
wani da wala baka ya san amsa da kai kowa ta tsibbi da addu'a mutu. To yanzu kuma da kamar ka da kace daga amsa, dukkan rayuka annaba sun farka, to rayukan waliyai sun amsa sun farka, to shine aka amsa. Amma inda annabi bai amsa ba, ba zai sai amsa. Na
أنت الذي شرط الإله لدوئه.
kuma kai da Ubangiji sa'ansa da jinsa, mana Yahuda da Nasara suna ce marasa arziki, suna cewa suna ya Allah. Shi ne sai Allah da ya sa magana sai ya ga amsa wani kun turin la wani kun turin la fatu da yin hukum Allah sharɗin kenan. Yace in dai da suna ba Allah to su bi ka to, amma in dai bai so ka to ba ruwan su sai da su ba na so ni da kai nake kai ba na yin su kaga yake su ga masa yana ne, in dai ba ka san ka ba sai da kai ma ba ni da su. To shine ta anta allazi shaqa ilahu kai ne wanda Allah saranta yin sa ko mai da su da Allah wanda yayi magana to hakika ya bi Allah tabbas, ba da ɗaya biyu.
لدوئه.
Duk wanda bi Allah ya bi magana to ya bi Allah, ka gani.
أين الجميع.
Kuma kai ne ainihin gaba gida.
بمغتلى ناداك.
Kuma kai ne kare ya musu musu, amma duk da annaba sun ya kan suna su a amma kai ne matsayin ka taka bayan ta kace ta kai da ke wajen sunan kowa sai ya ambace ka da masallu sai yan ta annaba kuma maganin ne, amma kowa sai ka yi sunansa, amma shi annabi da matsayin sa wajen Allah na daban ne, shi ba ke san sunansa karawa sai ka ce mursalu. Kuma har ya koya mana da ni ya ce mu ma kamar duk wanda suke iman da Allah da su da a cikin annabi, kar ku kira kiran ba kwanan annabi kamar da kuke kiran sabu ko ba haji. A ku kai ku ce ya Rasulullah ko ya Nabi Allah ko ya ayyuha mudassir ko ya muzammil ko ya nu ko nun ko qaf ko daha. Kaga dole suna annabi ne. Kaga ba sun ne ba sai wani girma ne ke shi daban, amma sauran annaba a kiran su sunan su ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, duk ya kira su sunan su. Amma shi annabi sai aka amsa mursalin aka yi da Rasulullah. Na sannan kuma ce dukkan mu ma ya mar kulli kuma kan kira kuma da kai ta fara aiki a kansa, ya fara aiki, ya fara cewa Rasulullah, ka gani, ya yi Rasul, ka gani, da a samu daga gida in kana doka za ba aiki da ita, to ba aiki da ita, sai Allah ya nuna mana. Amma kana doka kuma ka fara karyawa kuma ka ce an kana so a ji, ka ga ma wasa ce. Ai ka san doka aiki doka an sa ta kai ka hawa kiyayewa, tun ka kiyaye sai ka kowa ma kiyaye ko sai ka ta yanka. Na'am.
صلى عليك الله جل جلاله.
Allah ya ƙasa daga yake mai gina tsawonsa.
مر ليالي.
Matuƙar darare.
دائما دوماك.
Ka ji ko da'imu da maka matuƙar da maka dama shi Allah ake sa ake da yi wasu ya ta kauta ce alaƙa sai ya ce Allah to sai annabi ya gama ce Allah ka tawa Allah salati matuƙar da maka.
Na.
يا درة الأخيار.
Ya wanda ke lele ya zaɓaɓɓe na Allah. Shi ya sai zaɓaɓɓen ma shi na daban ne. Shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe ne sallallahu alaihi wasallam.
يا سر الورى.
Ya sirrin tarihi gaba ɗaya.
يا
Duk abin da gani to akwai suna a tare shi, ya sani ko bai sani ba. Duk abin da suna an za ka ba shi a cikin sa sai ga ga wani abin a ce ai ya lalace ko tufafi ne ke sanyawa, to da wannan sai an ce shi sai ka samu tsaya yake ko in kuma gini ne sai ga a bangon jikin yake a mutuwa ya suna alamun da shi ne in ka ta kowane sai ga an ci aika ya kama shi daga taɓa sai ga ya kare in ƙarfe ne shi ma ya ga ta tsawa ta kama shi ai ba tsawa suna alamun da shi ne amma inda suna alamun da shi sai ga ce dandaram. Na'am.
يا منتهى الأحباب.
Ya mutu dukkan masu ya dole sai annabi shi ya bubbake da ka je kawai annabi shi ne ya tsaya hanyar shi ne bare ko ala. Na'am.
إنني أهواك.
Eh, cewa ni na kanka Allah ƙara soyayya.
آمين.
Yanzu inni ne hawa ko ya Rasulullah ni na kanka.
سبحت حساني راحتيه.
Ita sanan ya ɗauka kwan sai yin tasbihi a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam.
أخا الهجاء.
Ya kai ma hankali kai nake magana zai yi ɗaga kan sai yin tasbihi a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam.
والدب
Wanda ya rawaito hadisin wanda ya sai ikira mutum ya ce an sa an sa ya riƙe gwani a hannun suka tasbihi, ya sa hannun sai na Abubakar suka yi tasbihi, ya sa hannun sai na Umar suka yi tasbihi, ya sa hannun sai na Usman suka yi tasbihi, ya sa hannun sai na Usman suka yi tasbihi, sai kuma ga hannun ya gaskiya ba ka sa ga masu gaskiya ne in kai ne kaga ba kai ka shi ne ba ka ce hannu ba ya ga hannun gaba sai ne zai cika ba sai a hannun ga a wani ne ya ga hannun ba su ba kaga wani shi na ma a cikin sabon a nan ta duka al'umma ta masu alkhairi ne a ce sai amma kun babu kamar sabon na a cikin sabon nan kun babu kamar wannan guda huɗu shi ne sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usman, sai na Aliyu. Allah ƙara musu ɗauka, Allah ba mu albarkar su.
آمين.
Na'am.
والدب كلمه.
A'a, sannan kuma dawowa shi ma ba masa ba shi ma ya yi zance.
وزز بيانا.
Ya ƙara barewa ma wani bayanan ƙauye ne zai farauta ya ga an ce ya ne sai sama yana bayani sai ce wancan ya ce sai ce ai annabi ne ke bayani ya ce ya yi kuma annabi ya ce wancan maza Allah ya ce ya yi kuma Allah shi ne san Allah ba ka gani shi ne sai Jibril zai gani sai zai nan zamanin nasa kawai sai ya jira da shi a gabansa ya ce in kai annabi ne yan zaman ya yi magana shi an hayanka shi to kuma da kai annabi annabi ne sai ga zaman ya kawo wanda masu ma'ana ya kuma ya bi a sai mai kuma ya ga annabi ya ce dole ba sa annabi wannan dan tsiya ne me sa annabi shi ne mutumin kirki amma dole bai da annabi da wannan tsiya ne dan da kansa ya faɗi wannan. Na'am.
لملكه سر.
Ya ce sannan kuma ya gunge da haka shi ne sai ya ce ai ba Allah nan ba bari ya mata ma ta zo yana musulmi ta sallama masa an wani mawasi ya kama ta yana ta bacci ba yana baccin ya sa ya kama ta ba sai ta ga annabi shigo annabi kowa sai ga shi ne da rahmat ne sai ta ga ya Rasulullah, ya Rasulullah kan kansa sai annabi ya ji yana zuwa ce ya annabi ya Rasulullah wannan bawan Allah ne gashi ya ɗaure ni to kuma ina da yaya na ba yaya na gida ya ce kwance ni zai ba su ne na ba su ne na ba su ne zan dawo ya ce za ki dawo ya ce zan dawo ya kuma ki dawo sai zan dawo ya Rasulullah ta ce to ka san tsakanin uwa da yaya kan ko dabba ta kanta san yayanta saboda wannan rahama ka gani to ta ba su nan ce da ke ce ma kun ga ya ban dawowa ya ce Allah ne ya taimake ni maza Allah zai cewa ya kwance ni ya ce masa ina da yaya gidan bakon in koma ya ce to amma kuma ga shi to garin ka rama ne ya ga zan komawa ya ce eh inda bai ko ba ya ce ma ana alƙawarin mu zai san nuna ki lalle ne koma inda bai ce ma alƙawarin mu zai san nuna ki ba to ne ke ba ai ke shi alƙawarin annabi ya wanda zai namu sai kuma ya koma dan da koma ya ce kin da ya ce eh an san ga alƙawarin ta ko ne wala sani amma ga ta sai da ba kowa haƙinsa sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya har sai ta dawo shi ko wani ba Allah ta bacci bai farka ba sai bayan ya tsare ta ya yi ta laifi bayan ta shi bayan Allah ya ce tashi yana tashi ya ce arsun lafiya ya ce eh lafiya amma ba kowa ba ya taɓa hawa muke nema ya ce ya Rasulullah ya ce wancan bai Allah Tana da yara hakama ka fite ta ita Allah sai Allah ka ita ma ba shi ne ita a ai haƙin kan ne ko ita ai haƙin kan ne ita ai sai Allah ka ita ma ba komai ita a yanzu da mu tafi ka ne mu baka inga shi ya fi sai je sake ta ta kuma ya tsalle ka gani to shi ma ita barewa ita ma ta tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne.
لملكه سر.
Sannan wala ya wani annabi sai komai na annabi daban yake, daban yake, komai na annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake. Allah bai ko ya kana Allah ya abin kana nan kamar ɗaya ne, to ba ɗaya ba ne ba, idan sama ba irin naka ba ne. Shi yana ganin gaba da kamar ganin bayan ba ta da haka ma ba wa wayoyi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ya wannan annabi yana ganin sirri.
وقد يشفي العلي.
Wannan ya wannan na zama ya waƙar da idan shi na abu.
رمد يكاد يضره.
Wanda ci da ya kusanta ya fita da shi.
نجباك.
Eh, Allah kuma ya zaɓe ka. Shi ne wannan wata rana shi ne annabi sallallahu alaihi cewa gobe Allah zai ba ni tuta in ba ga wanda yake san Allah yake san manzo Allah, wanda Allah ke san sai kuma manzo Allah ke san sa. Shi na Umar yake cewa wallahi ba ta burin su gauci ba iya wannan rana. To kuma shi Annabi sallama mutum ne wanda yake da iya da kowa, kowane ba ne bangaranci, kowane sai da Allah kuma suka ta mai kace ya ga kamar da annabi yake to wallahi ya fi sauna ba ne cewa ya san wannan saboda iya da mutum iya su ganci irin nasa. Da haka kowane da annabi wannan magana ce wani abu ce da ga wanda Allah ke san kuma ga Allah ke san sa kafin da ya yi bayanin ta fita ko ya sa ba shi. Sai na mai cewa wallahi wata burin shugaban shi da wannan rana kafin da ya waye bayanin ta fita suna sallama to an gani wani irin fitowa shi ne ke cewa ai za a yi Hassan sai aka ce ai ba lafiya, ce ba lafiya. Ko suna ya ce ya Rasulullah, ai irin su kushe ba la ba ma iya gani. Ya ce ai abin da Aliyu da Allah ne ta sha ya san da Aliyu ke ce kai ya yi ya ji da Aliyu ne ko ya ga mana shi ana fara haka duk aka kai a guje aka ji sai na Aliyu ya da kowa ka zo ba ya yi da ba ya yi da nasa, amma yana zuwa ya ce ya Rasulullah an nuna kiran sa ya Aliyu ya da hoto yana zuwa an sa wani yawon nasa na albarka ya tofa masa idansa, ya tofa a take in ya buɗe ya zama gano kuma tun da wannan ɗaya buɗe ko da hawa da ƙarar idan kuma tun da wannan albarka wani yawon da ke idansa ya zama ya samu ƙarfura in ina gansa har ƙara shi da gani in kuma zai wa ƙasa har ƙara ƙasa ki gani. Shi ne wata rana zai irin su kama shi kai ranar da irin zai da annabi ya sa ko sai da annabi ya sa dan ya ce ana wani da in waye ya ba da ha jami'i bin ilimi ali shi kofata. To da haka wannan zai irin ta wura masa ya ce kai dole da tambaya tambaya ba ba shi amsa. Kaga an ce maye guda bakwai ne, akwai mayan kuɗi, akwai mayan karatu, akwai kuma mayan, akwai mayan talauci, akwai mayan mulki. To ko ne ya wura sai ka yi shi sai ko ne ba ka da dama, amma ko ne ya motsa masa sai kai ko mayan talauci ko mayan karatu ko mayan soyayya ne motsa maka sai kai. To sai na Ali sai ta motsa ta ilimi ya ce dole ki tambaya ya tambaya ba ba shi amsa. Ina faɗa haka sai ga an tafi jami'i sai ce ya ce ya Ali na tambaya, ya ce to sai tambayarsa, ya ce ina zai zo ne ki sai na Ali ya kai sama da zai da zai ruwan ƙasa ya ce rigan sai kai ne sai an sa kai ne kawai sai bace. To Ali Ali ne, Ali Ali ne da ko ne shi ba haka yake ba, shi ma zai irin ta kama shi malami ana tafiya a cikin jirgin shi masa sai motsa masa shi kai dole ki tambaya, ki tambaya ba shi amsa. To an cikin tafiya kawai shi kenan a cikin kogin fa sai ga wani abu ya tsalle ya tsaya gaban shi jirgin ruwan, shi ba kwaɗo ba wata abu daban. Ya ce ai ga wannan tambaya, ya ce tambayar, ya ce me ne tambaya, ya ce mace ce ta tafiya tana tafiya da mijinta, ya ce tafiya da mijinta kai sai zama dutse. To sai ya yi da ya ta yi sai malam fa sai shi ba alibane sai ba ya karɓa masa ba a masa ba ga ba sa alfahari inda kai alfahari inda ba cikin annabi ba ne sai Allah kunya ta haka sai annabi ne kai ka alfahari Allah ya ƙare mu ba zai ƙara ka, amma in dai ba Ba ilimi ba tunani ba, inda ilimi ko karatu ba ka alfahari to sai Allah kunya ta haka. Abin da ke ni ba wahala sai Allah yake shi dama ba naka ba ne. To sai na malami na faɗa haka, sai masala kaga aka ce to wani sai wannan alta fito idan ba kwaɗo ba, ba kifi ba. Ita Allah ya ina tambaya, ya ce me tambayar shi tambi tambi, ya ce mutum suna tafiya da ni da kawai wani durbi wasu idda ya ta yi. To malam ba amsa, sai kuma sai wani to in kai baka sani ba, kamar ka ce ka sani ba ka amsa ka gani dole malam ya shiru ka gani. To shi da Ali da Allah wani sai na annabi ko ga sai da annabi ya shi ne ƙoƙarin ilimi, shi ne dani. To da haka gina yan tambaya Allah ya ba shi amsa, yan tambaya ya ci kai ne ka gani na kuma daga wannan irin da bai ƙara kwallawa bai ƙara ba. Kuma sai annabi ya saurar duk barci ba ne, in ya magani ta ba ta dawowa, in ya an gama kawai sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
من هذا أما قلته
Yace yanzu ya bai ga abin da ya ya Rasulullah ko ya kai abin ta sai da baya da
وتقه لا بد من خسران
ba makawa da ya hasara gare shi da ke saka ma'ana shi kusa asara lahira ba duniya ba.
بأداك
Ita asara duniyan kansa za ka kasa duniya ka iya samun sa, amma ko zai asara lahira ba ma yau ba ma yau in kun ka asara lahira ba kan shi duk yanda annabi ya so magana ya yi na kokonto da zai tabbata wannan ya hasara duniya lahira. Ko ya ce shi wannan shi kuma wata rana wani ban Allah annabi sallama ya fara ce man kutu maulahu fa aliyu maulahu.
إلا إذا قد تاب دوما
Yace ya rasulullah ka ce kaza mun yarda, ka ce kaza mun yarda, ka ce kaza mun yarda, yanzu kuma ya ƙarfi dan wanka kan mu. Yace in dai wani abin gaskiya ne ba sun bai cewa ba ne ba. Yace ka mai zan dubarsa an yi wani zai wani yana sai kuma idan ma abin da ba su kuma da a wani suna fara yana cikin yan tare annabi ne. Yace to sai ba ka da bakansa ko sai har sa'idan ko shi san ko da azaba waje a gani shi da kansa bakin sa yanka ya ce in dai gaskiya ne to kafin ya je babarsa a haka yanzu wuri yana ko tafiya din kafin ya je babarsa kan sa yanzu wuri a ga daga daga shi. To shi sai ya man hada amma kun wanda ya yi jaya da wani gaba da ko wata kaka ko wata kaka ko ma yi daga a cikin sa labudda ba makamin ko ba yace ba makamin haka duniya da lahira da ke bai ga ba kai ne ba
لا بد من خسران له بأداك إلا إذا قد تاب دوما دوما وارتقى كل عين فيض
sai kuma Allah ta mai kai shi ya tuba ya dawo ma kan haka ya kuma fashe da asalin kwaranyi
من أثناك
eh ni a ranar daga hasan ka Rasulullah
قد فقت في كل المدارس
ta ya Rasulullah hakin kafin ya fita shi dukkan wannan daga dukkan wata marasa ta wa'azi duka to ba wanda sai ya fagenta
كافة.
ya baki ɗaya.
من ذا يرقى من دنو أولئك
Wane ne zai hawa ya zuwa kwaranci zuwa ɗaukaka babu. Na'am.
قد كنت ذا خلق عظيم
Har ya Rasulullah ka zo wani ma'abuci ɗabi'a wata ke mai girma.
هبذا في كل حال قد سمت مرقاك
Ba da wannan a kowane hali Allah ya ɗauka darajar ka kullum ba a sakan fati alalun ka darajar annabi sau sama da miliyan.
من قد يمد يداه دوما يبتغي درسا على ما هسته بإلاك قد رام مسك البدر
Wanda zai miƙa hannunsa ya dawama wai yana neman ya rasu ya rasu abin da ka kawo. Wannan kamar yana ne shawo wata ne
من في بيته
ya yi wasu ina ke sai da shawo wata kaga wani musayi ne.
لا يكون مداركا
Yace me yasa ba da hankali da yake san yake nan wani da zan zai bare fage da hawa maka.
يا مصطفى يا أين الهدى يا سيدي أنت المراد
Ya zaba na Allah ya ainihin shirya ya shugabana kai ya abin da Allah ba ya nufin kowa in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
وأنت جي به ماك
Yace wa Allah ji bai ma ni na fi gida a maka ya Rasulullah.
يا أعظم المخلوق
Ya mafi girma dukkan halin inda ka ce babu sama da annabi kowa ƙasa annabi yake.
من
Na a zikin talikai
كل البراء من نال حبك
wanda dai kan soyayya ka
قد سما بأولاك
haƙi ya ɗaukar ɗaukarsa Allah ƙaro masa ya annabi.
آمين.
Na
من هذا عنها
har anha wanda ya faɗi ya faɗi wanda soyayya annabi wannan koyan ki ƙauna da samun kwanci da ba shi ba rama Allah.
فيأسوا من قربه فهو الغيور فقد غوى بإلاك
Wannan halakake ne haƙin kuma ya halaka da bikin haka da gaba da ke da kai.
إلا إذا قد تاب دوما
Sai da kuma ya tuba ya dawama
وارتجى متماسكا بهداك
ya fashe wajen wani mai riko yana mai riko da alhawar maka kuma yake bibiyar ayyukan da kai wani abu.
واستقساك
Ya ambaci da annabi, ya ambaci da Ahmad, ya ambaci da ɗaya da maka wala da maka.
وبأحمد وبآه سماك مولانا بما سماك
Na ambaci ka da abin da Ubangiji ya ambace ka da shi, ya ambaci ka da haƙƙi, ya ambaci ka da nuru baki ɗaya, ya ambaci ka da yafi, haka Ubangiji ya ambace ka.
وبحق أو بنور جملة وبياسين ربنا سماك أسرى بك الباري.
Ko saboda kan ko saboda akwai masu wasu kai zamanin wai ko masu ɗabi'un wando wai ba za ka ce ana sayi ba, saboda me? Saboda ai an tambaye shi, saboda annabi ya fi kowa Allah fi ala Allah, ya fi kowa sanin girman Allah, ya fi kowa tsoron Allah. To da haka ya suka ce saboda ya Rasulullah, ya ce mun san za mu gaida kai, mun san za mu salama gare ka, to yanzu kuma Ubangiji ya umarta mu salata gare ka, ya mu salata gare ka. To ana sai ya kunya Allah, sai da ya ɗan shi tukun, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallam wa ala ali Muhammad wa sallam. To su waɗanda ba su da albarka sai ce sai ce wa ta sayi ba. To shi ne sai Allah da kansa ya faɗa ya sin wa Ibrahim Hakim innaka laminal mursalin. Ya ce ya shi to Allah da kansa ba an san ya ce shugaba, to kuma waye ba za su ce masa shugaba? Yace baban ka ya ce maka sunan baban ka Musa ko Isa, sai ce kai ka ce min baba na yi da Isa. To yanzu na maka kai ka lokaci ya Isa ina kwana, ka sai Isa ina kwana, in ma da hankali ya ce ai baba ya ce kai ka ce baba ya ce mai ce in hamsinansa. To ko dai ko dai da gangare ya yake ba ka ce masa Isa ba, in Musa shi ba ka ce Musa ba, dole ka ce baba. Idan ka masu hankali suke ce ma'anai in yi sanar da yanzu ce alam sallallahu alaihi wa sallam ba su ce kawai alam sallallahu alaihi wa sallam. A yanzu zai sai din tun ga Allah ma ba an sanar ce sayyidu ya ga kuma da zaka hankali zaka ce ka ce ai ya ce to shi kuma nan sai da sai ne a halar Allah ko buwa mu ga ni Allah ba Allah ba ko yanzu ko daga wani Allah yake ba ko Allah yake ko kai da zaka hankali kana da malam ka ce aka maka ce sunan ka kai sunan malam wani ko da sunan ce wani kana da malamin naka ai ka faɗa kai ba eh da sunan wani ka gani. To ban zan shiga masu wani ko shiga masu hankali ko ma da zaka hankali ba ka yi ba, to ban zan shiga masu hankali ya zai ce shi ya ce a can shugaba, ai shugaban ne sallallahu alaihi wasallam.
أسرى بك الباري.
Ko a sanar duka bari Ubangiji ya ƙira halitta ya isa da kai
بما لا منتهى تحت
inda babu matuƙa, babu ƙasa, babu sama,
وفوق والجهة مسراك.
babu kuma wajen wannan wanda ba wajen ba wajen masaraka ya ce alhurma shi ne mutum ya kawo sai can malam shi ya ke faɗa ko tafsirin sara da sirri ko da sirri walo amma sama ila haƙo da sirri ya hutu ko sai shi ne shi ya faɗa ya ce a salatuka bari kuma za manta Allah ta nan da zai faɗa nan wani babu wata halda a wajen kuma wani wurin ko babu wata halda a wurin ko wata kalmi na sama da aka tare shi ba sai ka nan ganin ba in dai sai ne to babu shi a wani wuri ko amma sama illa haƙo da sun ga wasu in dai sai ne a wani wuri to babu shi bayan gan da kan sallan annaba ba ne ko annaba da aka gane da su akwai mala'iku a wajen amma ba su abin da ke faɗa ba kuma Allah sai da bai sai da aka yi amma shi sun da aka da annabi shi kai ne babu wani alta a wajen shi sai shi kawai kuma wurin na hayi ne gani kuma ana gama wannan ganin aka sa shi dan makan ma wani ya fara ko ne burran da ana gama sai an sa shi gaba da ba irin da aka gane sauran annabawa ne su wannan fara annabawan ko wani suna a riga da kuɗi in kai nan ta fi kai daga wajen. To amma shi wannan da aka ganda annabi ana gama da shi hayi da gani da wurin da kun farkon ana gama aka shafe shi kuma wurin babu wani abu da aka gane shi takalmin nasa ma shi ma ba da shi ba an tafi da shi amma ba shi aka gane ba kuma aka san ba ka ta ya aka tuna ta Shehu kuma to shi ne aka a ganin an gane ba bincike kawai ya yi a kullum da haka shi ne babu wani abu a wajen kawai sai shi kawai nan.
عجبا بفيد.
An ce mamakin.
من فيودك.
Ya ce ajaban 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 kenan. Ya ce ajaban shi ya ce mamaki wani irin wannan dalla ta annabi sallallahu alaihi wasallam min bi dole kan wani kwayan kan ya rasu ne kwayan da kan.
مصطفى.
Ya rawu na Allah.
لا شيء.
Wannan sha'an da ka baka yi wannan gani lafiya babu wani komai a wajen sai illa Allah, sai Allah kai.
ذاك همات.
Wannan shi alhamdu kai da wannan matsayin don annaba za ka yi gani su sai na sa a hayar yana na kuma akwai wani abu a wajen, amma kai da ka wani gani ko ba kowa a wajen illa Allah, sai Allah kawai.
حتى إلى ما لا يعد بغاية.
Amma da ka inda babu wata matuƙa a wajen.
قد فاد في كل الورى فضلا.
Hanyar farin zaka ta kwana dukkan tare inda mutum har inda har zace to babu wanda ya samu ba san kuta annabi ba, shine wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. In dai zan ci alam to kai ma kana cin arziki ko kai yadda ka sani ko ba sani ba.
لولاك.
Ba zan kai ya rasulullah.
يا كنز الهدى.
Ya tuska shari'a.
يا مسندي.
Ya madogara sa.
ما هل سحب في الثرى.
Wallahi ba da annabi nan da ake ba dan albarka ne ba mun ruwan ba sai ya ba kai ba kawai ai ɗani da shi. Allah mun gode, Allah ƙara mana da yanzu shi sai ya ci kai wannan ne dai ba dai gidan da Allah ya sanya ba.
لكنت أول ذا.
Da na wurin da farkon halin da ya Rasulullah.
يا ليتني أود.
Ya ci kai ina ba sai yani na yi isu ba mutum aka yi ba yanzu san tambaye ka kai in more.
لولا قضاء.
Sai ba wai kowa shi da ta Ubangiji ba.
لكنت نعلك.
Da na yi da kalli ko wani wahala kana albarka ta kan more.
يا ليتني.
Ina ma cewa ni ya ne shi yawa.
أكون أنا.
In zama sai akwai ne saboda haƙuri na kan albarka.
يا رب أونا.
Ya wani ina yin taimako.
من ذاك.
Daga yadda Ba da na yi da karanta irin naka.
تكرما. بيوت فيدي.
Da wani gida ga wani kwaranyi.
من ندى
Ne ta halarta.
يا سيدي.
Ya shugaba.
من سيدي.
Idan wanda ke daga shugaba.
يا مستدي.
Ya mari ya sa.
دوما.
Ina son a dawo mamman.
حقيقا.
Cewa tabbas.
إنني أهواك.
Cewa ina da zai a dawo mamman da wani soyayya. Allah ka zo mu da shi annabi.
آمين.
Allah ka mu da annabi.
آمين.
Allah ƙara mu da rabi.
آمين.
Na'am.
من كيف طه الإزام.
Dukkan wani kwaranyi ko dukkan wasu buɗe buɗe na girma daga wajen ga Rasulullah.
وقد خفى من رمز مولانا.
Haƙiƙa wa kanka ba haƙiƙa kamuwa ne.
من رمز مولانا.
Daga wani Ubangiji ne ba za mu ana ba.
ولا معناك.
Inda Allah ya yi magana malaminsa amma ba da zai ta sa annabi dan haka yake la ilaha haqiqa illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙin da ba Allah ba. Idan kawai daga domin na Allah yi ni darajarsa to ne ma'ana an ta bayyana sallallahu alaihi wasallam.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
فارزقني.
Azurta ni.
بالصيد المسلم.
Ba zai nufan gaban za annabi sallama.
وبجاهه.
A hawarsa.
أين المنى.
Ya wanda ke ainihin abin buri.
أخشاك.
Hanyar Allah ya ɓoye da jikinka.
راقت.
Kuma ko a saka ya ma'ana ya rasa kowa jin tsoron Allah kuma kai kan Allah ka ce Allah ƙara ko shi annabi shi kai ne ga Allah ƙara haka ya kowa tsoron Allah ko kowa ya faru shi a halarar Allah dan shi na ka ce ya raqat wa araqat
وأرقت
ya ce raqat ta tafasa wa araqat Wa kuma ta tsawaka.
وأرقت. أشوقت أخلاقك.
Ta ƙayatu ba wani zai gana annabi ba yana haka sun suna duk wani zai gana annabi ba ya sai ya shi ba saboda kyakkyawan halayensa ya iya ma'amalarsa da mutane.
فقت النجوم.
Yace ka ne duka taurari ba ki da
غيب.
Wace magana taurari har ma watanni duka da su je ma'ana annabi mai tawali ya ke ba annabawa ma babu annabi sa ba su ce ba kiɗa.
قد فاد ماء من أنامل سيدي.
Hakikan ya kwana da abin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
مثل الزلال.
Yace wanda yake ruwan daɗi.
بقدرة مولاك.
Da kuma ga Ubangiji ma'ana duk ruwaye an ce ya guda uku ne babu madar su babu ruwa mai darbe babu ruwa mai darbe ina ruwan da fito daga yaɗan annabi sallama. Yace to wannan ruwan ya koya ni wannan kuma wannan ruwan ba wani ruwa mai daɗi irin wannan ruwa na.
هذا الذي في البئر مجد مدامة.
Sannan kuma rijiya Anas da ta zarbi ta rijiya ta lokacin na zarbi a je a man tafi a nan ne tafi a nan duk da ba da yin ruwa mai daɗi.
Babu ruwan da yake daɗi duk a Madina inda ba wani da inda ba ya gidan shugaba ba sallallahu alaihi wasallam.
قدماه.
Na Sannan ƙafafun Annabi sallallahu
قدماه. لا أثر على رمل.
Babu wata alama idan ta kama ma'ana ita ka yi su ga sa to dole abu ne rashin da ƙarfin jikin Annabi sallama so ga ladabi shi jikin Annabi yana kai shi jikin wanda bai ayyan sauƙi da an Annabi ta kai ba a gan sawansa sallallahu alaihi wasallam.
على الجبال.
In kowa ya hau dole shi ko dole ƙarfi gare shi.
تراه طوب حياك.
Ko shi dutse ai ƙarfi gare shi, to saboda ga shi ma ƙarfi ya taka sai ɗauka shi ko kan ya shi ƙarfi gare shi, to ga shi ma ta jiki ya taka shi ya ga shi a ga sawansa a Allah a kan yashi. Amma in dole ne ba da ya gaba, amma ne za ka so ya kan ba a kan dutsen saboda shi da ƙarfi ne ya ladabi ya lauwa shugaban masu ƙarfi ya taka shi sallallahu alaihi wasallam.
وله يد معطاء.
Sannan kuma yana hannu na kyauta.
منها.
Daga gare ta.
يشتقي.
Yake warkewa kuma tun da ba aiko shi wata akuya ta kare ta za a gashi ya zai sare ta ta suka kai kawai tsalle. Sannan kuma ga akwai sabinsa da annabi ya umarni inda ya faɗa wata magana ya ce annabi ta yi sama da wani annabi sallama yana wani yana faɗa yana wani ba ɗan wasa ne ba, amma dai ya taka ya je ya yanka shi kuma yanzu zai ya bi riƙon gida ma sai ya je ya zo ya dai da ya fi ya kare yana zuwa jaji biro yana jaji na ga aikin nan ya ce kuma ga kawa ta kare annabi sai kawa yana saba kawa kawai ya ce miki kawai ya miƙe ba ya zama masu iya riba a ce a mara sati a ganci shi yana shafa an wani gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ردت بها عين.
Sannan kuma irin ƙasa da ya yi zama ana yaƙi idan ta kula ba zai na ci a ana suna ya sare da yawan da su ina shi ina mai kuma sai shi ma da bai ya zo dutsen magani.
وقلت ما تاك.
Ya ce shi ya ce ka riƙa abin da na wannan kaya.
قد شق بدر.
Sannan wata ya tsage.
آية من فضله.
Wannan aya zai kala annabi shi ya kan fa ba wa ne cewa ya tsage ba ko ba wai cewa ya tsage ba, a'a kawai dai ganin girma annabi kawai ya tsage kuma girman wata mai girman sa ba ya halatta duniya to 114 a wata ya zama da kuma su daga duniya sau nawa to ba mata wata ba, amma saboda girman watan ita wajen annabi sallama da wannan suka ce annabi sallama ya jira watan ya tsage to da ya so saboda ganin girman annabi ba wai cewa annabi ce ya tsage ba, a'a akwai zan annabi kawai ya tsage.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
أسألك الهدى.
Ina roƙon shari'a.
بهداك.
Da shari'a ka shine annabi. Ina sa mu ƙara shaida mu da albarka annabi. Allah ƙara shaida mu da albarka annabi. Na'am.
هو عين نور الله.
Shi ainihin hakan Ubangiji.
مرشد خلقه.
Da shi da haka Allah baki ɗaya.
شمس الهدى.
Shi ya shari'a.
فتح لكل المناك.
Shi ne mabuɗin duka wani abu burinka.
بل إنني
Ba cewa ni ya Rasulullah ina son ka.
محبك.
Sai mun magan kan ya shiga ba.
فافتح علي.
Ya Ubangiji kai ne gare ni.
وقر عين بذاك.
Yace ya Rasulullah ka hanyar ina da wannan ko yaushe in ji ina jin nauyin annabi ina jin shauƙin annabi zuciya ta Allah ka mana haka.
آمين.
Na'am.
لولا العناية.
Ce ba don kula ta Ubangiji ba.
لم أكن متشوقا.
Ai da ba zai mai shauƙin ka ba.
يا ليتني هذه.
Ya ce ya kan ya ina ma cewa ni ya ga da wani ne ni ne bozan ka ya Rasulullah.
أكون لولا العناية.
Ba don kula ma ta Ubangiji ba.
ربنا.
Ya Ubangiji.
القاهر.
Alƙahar wanda ke wani sarki wanda ke mai jiya bayan za.
ما كنت في صيد.
Sai da ba za su kwarin wanda ke yaban ka ba.
ومن
Ba kan kana wa annabi ko kana wa annabi hidima ka kana ga ma kai kana kore ko ka yi na abu a gode ma Allah Allah ya yarda tun hadima annabi ya kamar sai bayan shi ba wanda ke zuwa ke masa hadimin annabi da kai kana wa annabi ba kake yaban sa shi ke ban kansa kansa gode ma Allah ya yarda tun tsara masu hidima shi ce ba dan kula da Allah ya maka ya mana ba da ba zai tun na sai ban kula Rasulullah.
حمدا وشكرا.
Gode Allah. Da haka godiya da murƙo guda ta gabata.
ربنا.
Ya Ubangiji.
يا ماجد.
Ya Ubangiji mai zai girma.
بمحبة الماهي.
Da wanda ke zai ka ban ta mutum ba da kuɗi.
أدوم.
Allah ka dawo mana wannan suwa.
عليك الله يا رمز
Ya ran gulwa. Allah ta yarda da ya yi tare
ما هنه التاج إلى مثواك.
Matuƙar yan wurin da zuwa Madina, Allah ka tuwa nan salati.
آمين يا ربي.
Ya Ubangiji.
وكلي بطيبة.
Ka sake ni zuwa Madina.
إنها مرأى الحبيب.
Cewa ita Madina ce mafaran ta masayi.
وفخرها فخراك.
Sannan kuma alfarin suna shi ne alfarin ta shi alfarin kamar da ya faru da ake ce masa, amma a ne na shiga ta Madina to zuwa suna hakan wai abu ba da. To sai a hawan annabi zamana shi wa fadara ya fasara ta faraka ya ce alfarin da shi alfarin alfarin kai da ya yi da kai da ya ce duk duniya Madina ce ita ce mafi dukan garuruwa.
خير البلاد. خير البلاد. حقيقة.
A haƙiƙanin saboda Saboda an ce ba ga maka ta baya maka, saboda lokacin da annabi aka yi sallallahu alaihi sai ya taho ya wawa sai cika wannan gari ba dan Allah ya umarci da garin sai da ban baka ba, sai ya tafi wawa haka yi haka saboda sai suna wa ya Rasulullah, ba Ubangiji ya umarci ma ya ba wannan ai mutum yana kama ya fasa yana daga imani kai kana san garin ku daga yanzu haka duk mutumin da yake to zai yana cikin mace a cikin Laraba ko kuma yana cikin mace a Madina, to ba da imani.
بعد مكة.
Saboda kai ko kai yanzu kai ana aibata Hausa kana ba Hausa ba ka daɗi ba, ba ce wa wani ba, amma ya kaji ana aibata Hausa ai ba ka daɗi ba. To ba na ka zo wani suna cikin baki ga Laraba ko ka yana Hausa Madina ko Makka, wannan ba da hankali da hankali ka gani na wani ce nan da makoma masa yi na annabi.
مأوى الحبيب. ومنتهى منقاك.
Marƙaka kuma shi matuƙar mahawar da zai.
مرقاك. ولقد توسل آدم أصلنا.
Haƙiƙa annabi Adam ya yi tawassuli. To ka ji fa ya kai ya kai ɗan makusa.
أصلنا. ولقد نجاه الله.
To ga an gama ga baki da wani ta ba san ba a kai kun annabi dan makusa. To ga da umma gaba da annabi Adam shi ya yi kai kun annabi.
ولقد نجاه الله من ألياك.
Kuma Allah ya yi shi da ko za a har maka. An ce annabi Adam kai ko auren su ne ya yi shiga wajen shiga 300 ya ta kama kawo Allah bai saurare shi ba.
ولقد
Sai Allah kinsa masa ai da aka halitta shi ya ga sunan Allah ta da wani suna, sai kamun kawai suna ina wani kamun kawai sai Allah ya ce ya Adamu wa su da kai wani suna? Ya Ubangiji a taɓa yin da ka halicce ni na ga ka har sunan ka da sunansa ni sana in ba Allah kake so wanda ka so ba, ba za ka sunan ka da shi ba. Idan ka kamun kawai ce ya Adamu haka yake ai ba dan shi gaba ɗaya da ba halitta da bai halitta ba. Ya ce ba dan ba da duka ayan ga saba ma sai ka maka rafi to ya saurare su. Daga nan aka yashi suna a wurinsa. To amma kai da baka da hankali cewa kai baka san abu da annabi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولقد توسل يوسف.
Har Annabi Yusuf ya ce wasu ne da rijiyar nan shi ma ya kama kawai da annabi.
وكليمنا.
Annabi Musa lokacin da aka sai Annabi Yusuf.
وكذاك عيسى.
Lokacin da ya taho da masa ta shi kenan ya annabin Allah ga shi gaba mai yanzu shi kenan man halaka yau san ga rayuwa ba a kan da su za haura shi in suka tsaya su halaka an kuma suka su ba su iya ba suka shi kenan ya nabi Allah za mu halaka a ai ba mu halaka ai ba da ne kan mu ba Allah ne umarce mu tunda Allah umarce mu zai ƙyale mu zai halaka da su da mu. To da ya zo wajen kogin yana zuwa sai ya dogaran da sa ya dogaran da sa a wani kogin ko motsa bai ba. Sai Allah kin sa sai ka maka da masayin Allah mana sai ka maka da annabi ya doga sai kogin ya tsage biyu kai sai ka ce ka sanda ce sai ya ci gaba ɗaya yana wucewa mutane sun shigo gaba ɗaya sun wuce sun haure su kuma mutanen da an sun shigo sun zo tsakiya su kuma mutanen da sun haure dan da zai kai shiga shi ne sai irin kafa an taɓa mawa sarki zama mugun fare suka ce ya tsaya sarki da ai ba da Musa tsaki dan kai tsaki shi kuma shi ko zai kina sai ga halaka kan zai kiyasa mutuwa ko ce zai kiyasa mutuwa shi ya ga halaka ba zai shiga ba amma alfalan shi bai samu mutuwa ba shi to ba gaba da ga wannan doki ya ga ya ga halaka sai ƙirga sai ya banna aka masa tayari kan ya fasu kawai tana shiga yana shiga dukkan sauran fara aka shigo ana shiga mutanen fir'auna sun gama shigowa mutanen mai san fita kawai sai kogi haɗe su. Kuma an ce shi fir'auna ya yarda da duniya a wani lokacin ba mai wani gaje irinsa. To shi ne da yan haɗe da shi shi ne sai aka ce haba Ai Allah ba zai mutu ba. Ina da zai kwata wani ga mutum can daban. An ta na hayaniya. To Allah zai fitar su daga wannan kwantin da suke. Sai Allah ka koge ya ambata shi can nesa, a gaba da shi can waje. Da aka gaba da shi sai aka sai wani gizo a duniya ba mai wani gizo ba shi ba. Idan wa shi shi ne Allah. Kaga ya sa riga eh ga Allah. Da za ka ga riga to da ga wannan riga aka tabbata din shi din ne ya mutu. Ka gani idan haka shi ne to Annabi Musa ya kama gaba da hawa maka wannan hoji haɗari.
وكذاك عيسى
Haka nan Annabi Isa shi ma lokacin da aka biyo shi sai ga wannan gida shi ma ƴan wannan suka bai shi wannan mutanen suka bai shi to ce akwai wani abokinsa ana zuwa sai ce to ku tsaya ina gani tunda ni na san da muke da shi in ya gani ba zai gudu ba zai shigo ya da shi zan yi.
والخليل كذاك
Yana zuwa sai yana ganin sa kawai sai kama kafa da kawai sai aka ya sama da shi. Na'am, wani kallon kaza haka an yi shi wani lokacin aka sai wani autan nan shi ma an kama kafa da annabi ta haka wata bata kona shi ba.
يا ربي
Ya Ubangiji mai domin suna sai ka daga annabi mata duniya
لي عليه ما دام دنا ما هن وداد إلى مدناك.
matuƙar wadda suna buri zuwa wata sha annabi Allah ka mu.
نعم.
Na'am.
طلب الجبال الكم
Sanan dole لما سبقنا في الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره والعظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah kawai ta
To bismillah rabu wahidin sarki guda ɗaya wanda ke sama shi ke ƙage yaya Amadu ya baki iya mai kyau da gaskiya. Faɗima domin si da Amadu domin Ali ƙanin Muhammadu don Sadiku a Abubakar kai mu gidan ki mu je gaba ɗaya. Faɗima hasken duka duniya ga ta Karima ta fa tabbata ga ta Aziza yar mujahidu kenan fare ko jini na gaskiya. Wanda ya amsa yabo ga Fadima rabu ka ba shi kuɗi ya je maka, wanda ya kasa yabo ga Fadima ka ba shi faɗa mai sha ruwan giya. Gashi uwa ta a zarni da Fadima sai mu je gida. Na yi ta kuka na na Fadima, na yi ta ruri na na Fadima, na yi ta ƙugi na na Fadima, ki yarda ga kina na gaskiya.
Wanda dama littafin abin da yake koya mana na farko ya faɗi girma da daraja da ɗaukaka wani shashi wanda Allah ya yi wa manzon Allah. Sannan a ciki kuma akwai ladabtarwa yadda za ka bi halifa a ƙoƙarinsa biyu ya faɗa. To alhamdulillah, amma halifa na kasa tare shi, sawun giwa ya take na raƙumi, ya cinye lokacin da sama har ya shiga na sha'iran shi ma ya cinye gaba ɗaya. To amma sai nake magana cewa ko sha'irai a ba su haƙuri, a ce su haƙuri kuma tunda akwai maulidi a gaba su sa gabatar a yi addu'a tashi, saboda ga 11 yanzu saura minti ko 11 ne lokacin ya cinye. Amma duk dai haka halifa yana ce a ba su haƙuri dai ko minti 10 su yi ka ƙyale su hakan. Saboda haka ga 11 har ta yi, saboda haka Allah ya ƙara annabi daraja.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره إلى العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.